أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Your Excellencies ma, matan Deputy Governor Kano State, shugaban Hizba na mata Dr. Khadija, sha'iran matan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda duk suka kasance a wannan taro, yan uwana mata wanda suka zo daga lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, amarya mai maganan diamond, mai maganan suga, Aisha ko Amina, Amina wanda ta kasance a wannan taro, yan media, caterers ɗinmu around, masu gadi around, polisawa da suke nan, security, everybody that happens to be around, kowa da kowa, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kome mai kowa, da ya kaddara saduwanmu da ku a wannan gari na Kano a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa. Hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yau Zulqida tana 12 ga wata, hijira kamar yadda faɗa na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, na ƙara yi wa wannan gida mai tarin albarka sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar ba ansa sallama a gidan nan. Kasancewar mu a cikin wannan gida da wannan dare ba komi bane ya haɗa mu a nan gurin illa wannan ya tamu, jikanmu, amaryanmu mai maganar siga, mai glittering na diamond, kyakkyawa, masha Allah, wanda muke kasance a wannan taro don ita. Duba da yanayi na sanin cewa aure sunna ne na ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, auren ibada ne wanda ana so a faɗa one or two words about it, wato a faɗa magana ɗaya ko biyu da zai inganta auratayyar. Wannan yana nuna mana cewa aure ba kawai kwamacala ake ba, ba yinsa ake akan tsari ba. Duk abin da aka ce miki ibada ne, ki tabbatar da cewa ibada ne yanda aka karanta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. A cikin wannan yanayi za ta fi aure. Dukkan mu nan muna alfahari da zuwa nan gurin, ba don komai ba, don mu ma mun san aure ne ya haife mu. Auren nan da ya haife mu kuma ba don komai ba ne, don a yaɗa zuri'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar gobe kiyama. Aure yana da tsari, ba mu muka faɗa ba. Yadda kika ji Bahaushe yake cewa mace a rayuwarta aljannanta yana dunduniyar mijinta, ba Bahaushe bane ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala shi yake ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, yace bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Muna ganewa, shi Allah subhanahu wata'ala shi ya sanya namiji ya zama sama da mace, ba dan komai ba saboda wani rauni da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa 'ya mace. Wannan rauni da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa 'ya mace ba wani rauni bane, saboda halittarta ita ya kira ta da kayan karau, wato she happens to be so precious, tana da kima, tana da daraja. Don haka tana buƙatar taimako, tana buƙatar protection. Bai yi daidai ba a batta haka. In kuwa ba za a batta daidai ba, su waye ya kamata su protect ɗinta? Na farko akwai mahaifinta wanda yake bata tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk ya macen da aka bata tarbiyya har aka aurar da ita a ƙarƙashin tarbiyya na addinin Musulunci, za a ba wa mahaifinta ko marikinta, za a ba shi aljanna saboda wannan tarbiyyar da ya ma wannan 'ya'ya guda uku. Aka ce mai biyu baya ce mai biyu, to har da mai ɗaya ma idan kika daure Allah subhanahu wataala ya ba mu 'ya'ya mata ko ɗaya ko biyu ko uku muka musu tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin Musulunci, har muka aurar da su, da ikon Allah, Allah subhanahu wataala zai ba mu aljanna sakamakon wannan tarbiyya. Wannan yana nuna mana 'ya mace wata irin 'ya ce, wata irin halitta ce wanda tana da baiwa iri-iri, sai dai in kin zubar da mutuncinki da darajarki da kimarki. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ba wa mace daraja da kima da martaba
Assalamu alaikum. An magana ana faɗa Allah, ana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗan tsadaddun kalmomi. An yi complain da yawa, wasu suna surutu. Dan Allah dan Annabi, mu yi haƙuri, jin waliman nan ce ta kawo mu. Jiya an je kiɗa, an yi rawa, an yi duk inda za a je an yi wannan, kuma muna faɗa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ta nutsu. Malama Juwairiya daga nesa ta zo. Dan Allah 'yan Kano, mu nuna mata tarbiyya da hali na gari. Dan Allah a yi shiru a saurara.
Ya mace, bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata daraja guda uku a matsayin ta na uwa. Wannan wanda sai da aka kira mace sau uku aka kira ɗa namiji guda ɗaya, wannan ya gaya miki ke wace ce. Ya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkan ta al'aura ne, sai dai ina fuskan da tafukan hannayenta wanda su ne ba al'aura ba. Ya kamata mu san wani abu cewa idan kika koma baya, sai ki koma a matsayin ki na ya mace, ki duba cewa me yasa zaki zubar da kimar ki, zubar da darajar ki, zubar da martabar ki bayan mahaifinki. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin mijin da ya kamata a haɗa mace da shi wajen aure. Ba kowane ɗa namiji ake ɗauka a kira shi namiji ba. Idan muka lura, iyayenmu maza, iyayenmu mata suna daga cikin wanda suke sawa matsaloli yake fuskanta, muke fuskanta matsaloli a gidan auratayya. Allah shi yake, dole mu yadda da Allah shine mai kaddara abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan muka ce komai za mu riƙa sa shi ne da dole da dole, wannan ya sa muna addu'o'in da bai dace ba, muna tura ƴaƴayenmu suna shiga gidan auraraki da bai dace ba. Duk wanda aka ga dama kawai, yarinya ko ya dace ko bai dace ba, saboda an dame ta a gida, makota an kawo kayan aure, ƴan uwanta an kawo, ƙawayenta an kawo, sai kawai a ce mata ke kan har yanzu shiru. A dinga gaya mata maganganu wanda zai riƙa sokin ta a rai, tana ji ba daɗi a rayuwarta, tana ganin cewa ita ta zama wani iri. Saboda haka addu'ar ta ce ne kowane irin namiji ya zo, kullum ana gaya miki magana ɗaya, wannan ba zai sa ki natsu ba. Waras ya kamata mu san cewa wallahi ko mun ki ko mun so, ba dukkan mu ba ne za mu yi aure a doron ƙasa. Idan muka gane wannan, to mun sani za ki aure miji na gari da ikon Allah. Wannan miji na gari ba kowane iri ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Addinin sa ya kamata, kullu yau mai ina faɗa, mai addini da mai ilimi daban ne. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini, sannan akwai wanda yake da ilimi kuma yake da addini. Wannan mai addinin shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai addini shine mai kiyaye harshensa da gabansa. Mai addini shine mai kiyaye sallolinsa, azuminsa. In Allah ya sa ya je Maka, ya san me ya je yi. In Allah ya hore masa zai cire zakka, ya san me zai cire. Yana yin abinsa da neman shawara wajen malamai, ko da iliminsa bai kai ba, ya san wannan. Sa'annan yana kare amanan da Allah ya bashi na jikinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin qualities ɗin mai addini. Ba zai gaya miki maganan da zai bata miki rai ba. Yana takasa, yana son iyayensa, yana son dangin iyayensa, ya san suwaye shugabanni, ya san suwaye malamansa, ya san me ya furci a rayuwa. Duk wannan ya sani, yana kiyayewa. Abu na biyu sai aka ce ɗabi'unsa. A bincike ɗabi'unsa. Cikin ɗabi'an mutum yana kamata ana bibiyarsa, don za a samu yana cin halal, yana shan halal, yana kuma sutura da halal. Abu na biyu shine a cikin ɗabi'unsa za a sani cewa yana sassauta harshe. Kamar na faɗa da farko, ba zai dinga magana gatsau ba, yana sassauta harshe. Ya san na gaba da shi, ya san yayunsa, ya san shugabanni, ya san waye, yana kimantawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba a ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan abin yasa ake newa wa mace namiji na gari, because life contract ne aure. Aure is a life contract. Idan kika yi mistake a aure, wallahi ko da auren fari ki, it will ever remain you. Sometimes za ki zo ki auren farin ki hayayyafa, za ki je ki na biyu, ki na uku, za ki iya samun sa'a na gaba, amma waɗannan yara na baya naki kullum sai sun dinga sukan ki a cikin zuciya, because an yi kuskure a nan. Akwai kuskuren that you cannot correct, despite akwai abubuwan da za a iya gyara, amma dai wallahi na aure yana maka wahala sosai, yana maka wahala. So waɗannan abubuwan ya kamata mu gyara, kuma mu riƙa faɗan alkhairi ko mun shiru. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗan imanin ɗaya mu baya cika sai mun so ma ƴan uwanmu abin da suka so muka so wa kanmu. Haka kawai ba za ki so ƴaƴanki su gyaru ba, su zama mutanen kirki masu nagarta, kuma kina yi wa maƙociyanki mummunan addu'a, kina yi wa ƙawarki mummunan addu'a da ƴaƴanta. Ƴaƴa sun lalace a society.
Jarabawa ce daga Allah, wanda mu ɗin nan abin da ya kamata shine mu faɗa addu'a. Wataƙila a cikin society nan ba a san bakin wanda zai furta alkhairi ba. Ƴaƴanmu masu shaye-shaye nan wanda suka lalace su zama masu alkhairi. Baki da wuta, baki da aljanna, ba da wuta, babu da aljanna. Allah ne mai shi, shi ne kuma mai yi. Saboda haka furucin alkhairi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ku falaika haza, mu kiyaye harshe, mu yi ƙoƙari muna kiyaye harshe, zai taimake mu. Cikin abubuwan da ya kamata mu gyara shine idan kika samu wannan mijin auren, ya kamata ki gode daga cikin ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki, ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu istihara. Istiharan nan wannan zaki samu nutsuwa da mijin da zaki aura. Ya karantar da mu bincike, duka fa akan aure ne, tanadin waɗannan ƴaƴa da za a haifa da ake so a samu masu nagarta da society zai zama ingantacce. Wayannan ƴaƴa ake wa duk wayannan tanadi, wanda kina buƙatan addu'ansu, kina buƙatan ki tsira da mutuncin ki da kimar ki daga duniya har kiyama, saboda amanan da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Ubangiji rahama yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Ya kuma inda kuka imani, inji Allah. Allah ya san halittunsa, akwai wanda suke da imani, akwai wanda ba su da shi, akwai wanda bai dame su ba, akwai wanda sharholiyar suke, akwai wanda ba su yarda da Allah ba ma. Yace ku tsiratar da kawunan ku. Kawunan ku wayannan su ne ana maganan uwa, uba, dangi, everybody. Wayanda suke da kaman a tanade-tanadai na tarbiyyar yaya. Misali, akwai kawu, su aunties, akwai wanda suke riƙe da marayu a what have you, su ake magana, su ne wayanda suke riƙe da ragamar a tarbiyyar yara. Ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku, wayannan iyalan da ake magana, ƴaƴan da Allah ya ba mu, mu tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wutan, makamashin wannan wutan mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Wannan ya kamata mu sani. Ashe in ko haka ne, ba kowa ake kira miji ba. In haka ne, iyayenmu dole su zama ma 'ya'yansu mazaje gari. With that, yasa yanzu cikin Kanan nan mun san kuna da counseling schools a Kanan nan, wanda akwai professionals a nan wanda suke karantar da yara maza, su karantar da mata. Duka tanadin aure ake yi. Wani lokacin after lectures and everything, sai an ba da certificate don ki qualifying, ki zama cewa eh, kin iya girki, kin iya kwalliya, kin iya magana, ana monitoring ɗinki, kina da karatun Qur'ani daidai gwargwado, kin iya sallah, kin iya wankan tsarki, ana monitoring ɗinki, tsaftace, ana gaya miki ki tsaftace a what you call it, mahaifanki, inda zaki ɗauki jariri, inda zaki wa duka wannan za a koya miki. Shi namijin a nema masa sana'a, domin shi aure yana buƙatan ciyarwa, shayarwa da suturantarwa, kuma na halal. Now, idan aka ɗauka akwai ɗawainiya iri-iri a cikin aure. Aure ba yin sa kawai ake aje a zauna ba. Kar ki ɗauka ko kar ɗauka ƴaƴanmu suna zaune ana cewa "I love you, you are the only mosquito in my net, ba zan iya can do without you, kororon zuciya na, kaza kaza kaza." You know wasu suna tambaya, couple ne suke tambaya, yana tambayan budurwan shi, ya ce mata, "Ina son ki wallahi, ina son ki kamar in jefa ki a cikin rijiya." Ta ce, "Tab ijan, ni kuma ina son ka kamar yi gunduwa gunduwa da kai." Ya ce, "Tsalle wannan kisa kenan." Ta ce, "Oh, ba kisa, abin da fa nake nufi, na ce miki ina son ki kamar in jefa ki a rijiya, rijiyan zuciya na nake nufi." Ita kuma ta ce, "Gunduwa gunduwan an haɗa ka da naman ciki na nake nufi." So that's just it. Mu gani irin maganan da ake faɗa, kin ɗauka wannan ne. Wallahi akwai trial in every marriage. Babu auren da babu trial. Amina tana zaune yanzu, kun ga ta yi kwalliya, ta yi kyau, wata ran za ta yi wiwi. Her Excellency sun yi ba. Juwairiya da take zaune nan, wallahi na yi. Dr. Hadiza wallahi ta yi. Kukan nan sai an sharbe sharbe. Idan akwai wacce bata yi ba nan ta faɗa. Sai an yi sharbe sharbe, ki share hawan kuma ki ci gaba da ibada. Ki roki Allah kuma ya zaunar da ke a auren kuma, saboda ibada ce. You want to be comfortable in the house. So wannan yasa sai kin yi ɗamara, kin san me kike ciki kafin ki zama very straightforward and firm a gidan nan. Wannan shine jarabawa. Wannan shine jarabawa.